Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Aƙalla mutum tara su mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka cikin wani hatsari da ya auku a kan hanyar wato Abuja zuwa Jigawa. Cikin labarin za ku ji Amurka ta hana kai ɗimbin alluran sanya tazara tsakanin haihuwa Afirka domin baiwa iyalai marasa galihu. Shugaban Amurka Donald Trump ya tura tawagar rundunar tsaro ta tarayya mai kunshe da dakaru 2,000 zuwa birnin Los Angeles inda ake gudanar da tarzoma. To yanzu ga labaran yadda suke. Aƙalla mutum tara sun mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka cikin wani haɗarin mota da ya auku a kan hanyar ƙauyen Kwarama a ƙaramar hukumar Ringim na jihar Jigawa. A cewar kwamandan rundunar 'yan sandan jihar, haɗarin ya faru da ƙarfe 2 da ranar Asabar, kuma ya haɗa motoci biyu ƙira Berle waɗanda suka taso daga Abuja domin isa jihar Jigawa. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya faɗa cewa yaƙin Biafra da ƙasar ta afka ciki ya zame masa tilas. Gowon ya bayyana yaƙin basasar da ƙasar ta fuskanta a matsayin abu mai muni a rayuwarsa. Janar Gowon ya jagoranci Najeriya daga 6 ga watan Yulin 1967 zuwa 15 ga watan Janairun 1970. A jamhuriyar Nijar, an saki jagoran jam'iyyar siyasa na PNDP Akal Kassa bayan shafe shekara guda ana tsare da shi. Ranar 3 ga watan Yulin shekarar 2024 aka kama ɗan siyasar bisa zargin neman tada zaune tsaye. Tsohon makusanci ga hambararren shugaban ƙasa Intinikar Alasan ya yi kira ga jerin gangami da suka hada da takaita numfashi domin tilasta sakin Bazoum Muhammad. Babu dai wani ƙarin haske kawo yanzu a game da sakin nasa. Rundunar sojin Mali ta kammala ficewa daga sansanin Bulkesi mai matuƙar mahimmanci da ke tsakiyar ƙasar. A ranar Asabar ta wuce babu soji ko ƙwaya ɗaya a sansanin. A ƙarshen mako sansanin na Bulkesi ya fuskanci munanan hare-haren 'yan ta'adda, ciki har da waɗanda aka kai da jirage marasa matuƙa. Rwanda ta fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta tsakiya SIAC, wadda take mamba. Matakin ya zo ne bayan ƙungiyar ta gudanar da taronta a karo na wato 26 cikin watan Yulu a Malabo, babban birnin Gini Equatorial. Kigali ta bayyana fushinta bayan da ta gaza wato samun shugabancin ƙungiyar na karba-karba, tana mai zargin Kinshasa da yi mata maƙarƙashiya tare da yawun wasu daga cikin ƙasashen ƙungiyar. Mahukuntan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da ɗaukar ƙwararan matakai domin fuskantar ƙaruwar tarzoma da tara jama'a a birnin Kinshasa. Yayin wani taron tsaro da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya jagoranta, ya bayyana ƙaruwar tashe-tashen hankulan da cewa ba abin amincewa ba ne. Shugaban ƙasar ya buƙaci jami'an tsaro su tashi tsaye domin dakatar da wannan matsalar da ke tsoratar da 'yan kasuwa da mazauna birnin. Amurka ta hana kai ɗimbin alluran sanya tazara tsakanin haihuwa Afirka domin baiwa iyalai marasa galihu, tana mai barazanar lalata su. Jaridar Washington Post da kamfanin dillancin labarai ta sun rawaito cewa ana sa ran kai magungunan ne a ƙasashe matalauta na Afirka, musamman na yankin kudu da Sahara. Wannan matakin da yana zuwa bayan da Amurka ta janye wani babban kaso na tallafin kuɗaɗen da take warewa ƙungiyoyin agaji. Ukraine ta sanya mako mai zuwa a matsayin ranar da za a musayar fursuna tsakaninta da Rasha bayan da ɓangarorin biyu suka zargi juna da haifar da cikas ga shirin. Shugaban hukumar leƙen asirin Ukraine ya ce sabon jadawalin da aka fitar za a soma musayar fursunonin a mako mai zuwa, yana mai zargin Rasha da wasa da hankalin duniya a labaran da take fitarwa. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa ya bada umarni ga sojojin ƙasar na su hana jirgin ruwa shaƙe da kayan agaji na Sweden mallakin Greta Thunberg ɗauke da kayan agaji shiga zirin Gaza da rikici ya ɗaiɗaita. Cikin wani saƙo da ya wallafa ya ce mun bayar da umarnin ne na hana jirgin ruwan Madeleine isa Gaza saboda kasancewarsa mai yada manufofin ƙungiyar Hamas. Shugaban Amurka Donald Trump ya tura tawagar jami'an tsaron tarayya mai kumshe da dakaru 2,000 zuwa birnin Los Angeles na jihar California.
Domin murƙushe waɗanda suka tayar da tarzoma a zanga-zangar adawa da cafke bakin haure. Wata sanarwa da fadar ta House ta fitar ta ce shugaba Trump ya tura mayan dakaru domin magance hatsaniyar masu yi wa doka da oda karan tsaye a birni na biyu mafi yawan jama'a a Amurka. Sakataren tsaron ƙasar ya kuma yi gargaɗin cewa gwamnati ta shirya tsafi domin yin fito na fito da masu yunƙurin tayar da rikici a Los Angeles, yana mai jaddada cewa jami'an tsaro na cikin shirin karta kwana. Ga shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirin Mu Zagaye Duniya na wannan makon ya waiwaya akwai sallar layya da ta gudana a ranar Juma'ar da ta gabata, wato 10 ga watan Zulhijja, daidai da ranar 6 ga watan Yunin da muke. Sai yadda mahajjata suka yi hawan Arfa a bana, makamancin lokacin da a bara ya zo da ƙalubale na fuskantar yanayin zafi mai tsanani. Shirin zai kuma leƙa Turai da wasu ƙasashen Afirka duka domin bitar wasu daga cikin lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. To kamar yadda aka ji a farkon shirin, za mu fara ne da waiwayar yadda aka gudanar da bikin sallar layya a ranar Juma'ar da ta gabata. To sai dai kafin nan, sai da mahajjata kusan miliyan 2 suka yi hawan dutsen Arfa a jajiberin babbar sallar da aka yi ginshiƙi a rukunan aikin hajji. A shekarar bara dai, idan za a iya tunawa, yanayin na hawan dutsen Arfa ya zo wa masu aikin hajjin ne cikin zafi mai tsanani. Kan haka ne muka tuntuɓi wasu daga cikinsu a ranar Alhamis da ta gabata.
Mamadu Kori Girma Ari daga Difa. Farkon zuwa na ne aji, yanda ake gai na danna akwai sauyi da yawa. Kafin mu zo Mina muna jin labarin Mina, wallahi zuwa na Mina na gani kamar wani ƙaramin birni ne daga cikin yankin Makka. Yanda aka tsara guri. Arfa duka kashi inda muke ma duka gazuwan ne, ɗakuna duka climatize ne. Kaga na mutane suna nan suna kula da mu tunda muka huto da aikin hajji yanzu mu ne ba mu kashe riyal guda ba namu. Yanzu dai akwai zahin, amma an ɗauki mataki da alhazai suna nan an cikin runhuna masu sanyi inda suke gudanar da ayyukansu a cikin kwanciyar hankali.
Alhamdulillahi, tsari na aikin hajji an kawo sauyi fiye da yadda ba a tsammani. Akwai ci gaba ta ɓangaren jagorori na Saudiya, akwai ci gaba kuma sosai ta ɓangaren su wa'innan masu kula da mahajjata. Ni dai shekaru da yawa ban taɓa ganin ba irin yadda tsari ya tafi, akwai ingantaccen kulawa tare da tabbataccen waje da abinci daidai wanda ya dace da buƙatar mutane.
To bayan hawan na Arfa ne kuma al'ummar musulmi a sassan duniya suka shaida 10 ga watan Zulhijja, to ranar sallar layya. Kuma abokiyar aiki Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto da za a ji a Najeriya.
Yanka dabbar layya babbar ibada ce a ranar idin babbar sallah, sai dai a wannan karo magidanta da dama sun ci karo da matsalolin tattalin arziki da ya hana su samun damar yanka dabbar, yayin da wasu suka kukuta da kyar.
Bana dai alhamdulillah, kamar yadda muka saba ba mu fasa ba. Allah ya hore mana mun samu mun siya abin da za mu layya saboda iyali da 'yan uwa da abokanan arziki.
Sai dai sallar ta ɗan zo da ɗan wani ɗan gibi na rashin kuɗi a hannun al'umma, to amma duk da haka muna yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya mana muka samu zuwa ganin wannan rana.
Mata ma ba a bar su a baya ba, la'akari da yadda suke taka muhimmiyar rawa wajen mayar da bikin sallar yayi armashi yadda ya kamata ta hanyar sarrafa naman da kuma shirya ƙananan yara.
A ce ba a samu an yi layyan ba, tabbas yara za su ji kamshi a makwabta, sai dai in ba su haƙuri, zan haƙurƙurtar da su in ba su haƙuri.
Bisa tanade-tanaden addinin Musulunci, yanka dabbar layya ba wajibi bane ga wanda ba shi da dama, amma kuma yana da matuƙar mahimmancin gaske. Wannan ta sa mutane ke ƙoƙarin da ya kamata wajen sauke wannan ibada. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a yayin da sallar layyan ta zo wasu da dama cikin yanayi na matsin tattalin arziki, kamar misalin yadda aka ji daga Najeriya. A Maroko kuwa layyar ce ma baki ɗaya ta gagara bayan da gwamnatin Sarki Muhammad na shida ta hana yanka dabbobi domin kawo ƙarshen ƙarancin da suka yi matuƙa da kuma tsada saboda ibtila'in fari na tsawon shekaru 6 da suka yi fama da shi, wanda kuma ya yi sanadin salwantar dabbobi masu yawan gaske a cikin ƙasar ta Maroko, da adadin da aka kiyasta raguwarsu ya kai kusan kashi 40 cikin 100. Idrisa Usman wani ɗan Nijar ne da ke zaune a ƙasar ta Maroko, ya kuma yi mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki Yayin zantawarsa da Umar Sani a ranar Juma'ar da ta gabata.
Kamar sarkin ya kwatanta mutane a yanzu halin da ake ciki, raguna sun yi tsada saboda sun ɗan samu fari ne a nan Maroc, na haka ba a samu busashe sosai ba. To sai ya ba da sanarwa kan cewa wanda ya ga yana iya yi layya to ya yi, ba dole ba ne ba, wanda kuma bai samu ba yi to shi za a yanka rago biyu da sauran al'umma shi waɗanda suke ƙasan Maroko gaba ɗaya kenan, waɗanda ba su yi ba kamar shi ya musu layya tunda rago biyu zai yanka. Gaskiya wannan labari akwai shi.
To daga Morocco shirin zai sake komawa Najeriya, inda aka shafe tsawon makon da ya gabata ana aikin ceto da kuma ƙoƙarin gano mutanen da suka ɓace sakamakon ambaliyar ruwan da ta afkawa garin Makwa a jihar Neja. Sai dai kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi, mako guda bayan aukuwar ibtila'in ambaliyar, galibin waɗanda suka rasa mahallansu sun ki amincewa su zauna a sansanonin wucin gadi da aka samar musu, inda suka buƙaci da a sama musu muhalli na dindindin.
Galibin waɗannan mutane a yanzu haka na ci gaba da zama ne a filin gidajensu, wasunsu kuwa na gidajen 'yan uwansu ne. Yahaya Abubakar ya bayyana dalilinsu na ƙin zama a wannan sansani.
Lalle gwamnati ta yi ƙoƙari sa mana sansani, amma gaskiya mutane dama a cikinmu ba su son zama wurin saboda muna buƙatar gwamnati ta sa mana muhalli ne na dindindin, ba zama a sansani ba.
A ɓangaren abinci kuwa, har yanzu akwai wasu da ke kukan cewa tallafi bai kai kansu ba. Malama Ramatu Suleiman ɗaya ce daga cikinsu.
Duk rabon gara ake, Allah bai cishe ba, gaskiya ba mu samu ba. Ko ɗaya daga cikin fannin abinci ko kayan miya ko manja ko menene ba mu samu ba tukun.
Dangane da batun muhalli, a ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai garin na Makwa jiya Laraba, ya bayyana cewa
Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 2 domin sake gina gidajen da ruwa ya rusa ga waɗannan mutane.
Ibrahim Shehu Usman ya ce sun samu ƙwarin gwiwa na biyan buƙatarsu a ziyarar da mataimakin shugaban ƙasan ya kai.
Domin ya muna alkawari za a gina mana gidaje, amma dai a yanzu gaskiya mun tagayyara saboda ko gidajen da muke dan zuwa mu dan yi squatting na dan lokaci an fara gajiya da mu.
Waɗanda ambaliyar ta shafa sun buƙaci gwamnati da idan ta tashi samar musu da muhallin ta sama musu a wani wuri da hankalinsu zai fi kwanciya, ba a wannan unguwa ba kuma. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
RFI.
To yanzu kuma sai batun tsaro a Najeriya, inda a makon da muka yi bankwana, babban hafsan tsaron sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi kira da a gina katanga a ɗaukacin iyakokin ƙasar guda huɗu domin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ake fuskanta, musamman na Boko Haram da ISWAP da suka tsananta harare a arewacin ƙasar. Janar Musa ya bayyana hakan ne a yayin wani taron tsaro da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, a ranar Talatar da ta gabata, inda ya bayyana katange iyakokin ƙasar a matsayin mai matuƙar mahimmanci, ya kuma bayar da misali kan yadda ƙasashe irin su Pakistan da Saudiya suka katange iyakokinsu da Afghanistan da kuma Iraki a matsayin abin koyi. Dangane da wannan kira ne Ahmad Abba ya tattauna da Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence a Najeriya.
A matsayinka na masanin tsaro, ya kake kallon wannan buƙata da ya gabatar?
To lalle ba shakka ya yi batun gina katanga. To amma matsayinmu na masana da muka tsaya muka ɗaya nazari, sai muka ga abu ne mai wuya. Girman iyaka da Najeriya take da shi da wayansu ƙasashe kilomita ne 4,477. Ban san wata ƙasa ba wadda ta gine katanga komai ko kuɗinta wadda ya kai wani yawan tsayin wannan. Akwai ƙasashe kusan guda huɗu ko biyar waɗanda suke da wannan girman wannan iyakan tsakanin Najeriya. Misali, kaga ƙasar Nijar, girman kilomita 1,400 da ɗan wani abu a kai, sannan na Cameroon ne ya fi girma. Duk wani wanda yake nazartan al'amura ya san cewa Najeriya ba ta da wannan kuɗaɗen. To abu na ɗaya kenan, rashin kuɗin nan. Abu na biyu, shin in ma aka samu aka gine ɗin, aka aro kuɗaɗen ko aka samu kuɗaɗen daga wani hanya, shin menene tasirin shi wannan ginin in an yi shi? Na farko dai ba wani shaidu na tsaro wanda ya nuna cewa gine katanga yana hana gaggagaggan barayi irin wayannan na ƙasa da ƙasa wanda ake cewa organized criminal har da 'yan ta'adda hana shigowa da abin da suke son shigo. Ko yanzu ƙasar America yadda ta gine iyakarta tsakaninta da ƙasar Mexico, ai bai hana shigowa da ƙwayoyin nan ba da kuma safaran ɗan adam da ake yi. Wani lokaci sai su gine rami daga ƙasar Mexico.
Har ramin ya bullo a cikin ƙasar Amurka.
Misali, kaddara an amince an samu kuɗin za a gudanar da wannan aiki, suwaye za su gudanar da wannan aiki a cikin yanayi na tsaro wanda wasu lokuta ayyukan ci gaban ƙasa ma ana kasa yi domin barazanar su waɗannan 'yan ta'adda?
To nan Najeriya in dai na diba baya yadda muke yi, ƙarshen ta sai mu ɗaukowa za mu yi daga waje. In kuma ba mu ɗauko daga waje ba, to daga nan gida za a ɗauko. A mai yiwa kila su rundunar sojan Najeriya sai ta ba su kariya don su samu su gina ɗin. To amma abin da zai wanda kusan dole ne mu yi la'akari da shi, shi ɗan ta'adda bayan an gama ginewa yana iya zuwa ya zo ya saka bam ya tayar da shi. To kaga duka wayannan kuɗaɗen da aka saka ya zama na banza.
To daga batun tsaro a Najeriya, shirin zai tsallaka Mali, inda makon da muka yi bankwana na gab da karkarewa mahukuntan sojin ƙasar suka kafa dokar takaita zirga-zirga a yankuna da dama domin daƙile kaifin 'yan ta'adda da suka zafafa kai hare-hare musamman a barikokin soji a baya-bayan nan. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabbin mabambantan dokokin sun shafi yankunan Sikasso da Diallo da Nioro da Segu sai kuma Timbuktu da dama can ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci. A yankin Timbuktu hukumomi sun tsawaita dokar hana zirga-zirga sakamakon mummunan harin da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai ranar 2 ga watan Yuni, tare da faɗaɗa shi zuwa Sikasso da kuma garin Diola. A yankin Nioro an hana zirga-zirgar ababen hawa, yayin da a yankin Segu, wanda ya mamaye tsakiya da kudancin Mali mai mutane fiye da miliyan 3.5, dokar hana fita aka sanya tsakanin ƙarfe 9 na dare zuwa 6 na safe. Gwamnatin sojin Mali ta ɗauki matakin ne sakamakon tsanantan hare-hare a barikokin soji da dama a cikin 'yan kwanakin nan, inda ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alkaida ta ɗauki alhakin kaiwa.
Masu sauraro, kuna tare da shirin mu zagaye duniya ne da ke bitar wasu daga cikin labaran lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Ana kuma iya sake sauraron wannan shiri bayan ziyartar adireshinmu na yanar gizo kan ha.rfi.fr ko kuma a yi amfani da manhajarmu ta RFI Pure Radio. To yanzu kuma shirin zai dora da batun diflomasiyya, inda Chadi ta dakatar da baiwa Amurkawa bizar shiga cikinta, matakin da ta ɗauka domin mayar da martani kan haramtawa 'yan Chadin shiga Amurka da shugaba Donald Trump ya yi.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, shugaban na Chadi ya ce lokaci ya yi da ƙasar za ta fara maiwa Amurka martani da irin salon da ta zo mata. Ya ce Chadi ba ta da jirgi da za ta iya bayarwa kyauta, kuma ba ta da biliyoyin daloli da za ta iya baiwa Amurka, amma tana da cikakkiyar damar da za ta kare mutuncinta.
To daga Chadi sai jamhuriyar Nijar, inda a cikin makon da ya ƙare, abokin aiki Ibrahim Malam Cillo ya kawo mana ƙarin bayani kan matakin Bankin Duniya na amincewa da bayar da dala miliyan 400 domin ci gaba da gyaran hanyoyin ƙasar. An rattaba hannu kan wannan shiri ne tsakanin Firaministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine da kuma wakilin Bankin Duniya Hans Freitas, matakin da ya farfado da hulɗa tsakanin ɓangarorin biyu.
Babban manufar da aka sa a gaba a wajen rattaba hannu akan waɗannan kuɗaɗe dai shine don gyara hanyoyin ƙasar, musamman ma wadda ke tashi tsakankanin Zandar da Maradi mai tsawon kilomitar 232 da kuma sauran waɗansu hanyoyin karkara masu tsawon kilomitar 525. Bayan rattaba hannun, Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya ce za a ciccire aikin ne kashi-kashi don ba da dama ga kamfanonin cikin gida su ma su samu aiki. Premier na Nijar ya yaba da tallafin da Bankin Duniya ta ba da, wanda zai taimaka ma ƙasashe da suka ɗauki turbar samun cikakken 'yancin kansu tabbatar da manyan ayyuka. Inda ya ƙara da cewa ƙasar Nijar na da faɗin gaske, sai mun iya ƙoƙarin mu wajen haɗe hanyoyi don ba da damar safara ga 'yan ƙasa cikin nutsuwa. Don haka za mu yi dukkan iya ƙoƙarinmu domin mu haɗe yankunan ƙasar baki ɗayansu da ma sauran ƙasashe makwabta na IOS gwargwadon halinmu. A nashi waje, wakilin Bankin Duniya a Nijar Mr. Hans Freitas ya ce wannan mataki mun yi shi ne don bunƙasa tattalin arziki da ba al'umma damar isa inda suke so a lokaci kuma cikin sauƙi. Don a cewar shi, wannan aiki zai shafi 'yan ƙasar Nijar miliyan 16.
Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare hakkin bil'adama a Libya sun ce ana tsare da mutane akalla 20,000 cikin yanayi na musgunawa da kuma cin zarafi a cibiyoyin da ake tsare 'yanci rani. Ƙungiyoyin sun kuma zargi gwamnatin Libya da nuna halin ko in kula kan lamarin, duk da cewar tana karɓar tallafi na maƙudan kuɗaɗe daga ƙungiyar Tarayyar Turai domin hana baƙin ƙetar iyaka.
Akan haka ne muka tuntuɓi wani mazaunin garin Sabha da ke kudancin ƙasar ta Libya.
Sosai sosai yana faruwa, domin kuwa mafi akasari wani lokaci kaji da aka samu irin wannan din, ai ka san da ana biyan kamar kuɗin da suka kai jika 80, jika 70 zauwa nan Saba. To yanzu da suka samu wannan hanyar nan, sai kuɗi suka ƙara haurawa, sai a ce sai an bada jika kusan 100 sannan ka taho. Kuma bayan nan idan kuka zo kahin zowa shigowa gari ɗin, sai a samu wani, sai a juya ku a wata mota kamar ta jami'an tsaron. Sai a ce su za su yi huton ku. In aka ɗauko ku aka kawo ku wani wuri aka ajiye ku, sai a ce to lalle lalle kuma wasu sabbin kuɗi za ku sake biya waɗanda suke kowa sai a ce ya nemi ɗan uwan shi. In kana da ɗan uwa ko kana da wani mai gidanka ya biya ma ko wani abu dai, to kana nan dai a tsare har sai in an ba da wannan adadi, sai su yanki kuɗin da za a bada sannan mutane su. Mafi akasari ana samun irin wannan ƙorafe ƙorafe, mutane da yawa suna shiga cikin irin wannan halayen domin saboda su suna ganin kamar sun samu ƙofar da za su ta neman kuɗi da mutane a irin.
To yanzu kuma sai Amurka, inda shugaba Donald Trump ya haramta wa dubun dubatar mutane daga wasu ƙasashe 12 shiga ƙasar saboda dalilan da ya ce na tsaro ne. Ƙasashen da wannan mataki ya hau kansu sun hada da Afghanistan da Chadi da Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Haiti da Iran da Libya da Myanmar da Somalia da Sudan da kuma Yemen.
The recent terror attack in Boulder, Colorado has
Harin baya-bayan nan da aka fuskanta a Boulder da ke Colorado ya nuna irin bala'in da ya shigo ƙasarmu saboda shigowar wasu baƙi da ba a tantance su yadda ta kamata ba, da kuma shigowar wasu baƙi na wucin gadi da ke zarce wa'adin lokacin da bizar su ta ƙunsa na iya zamansu a ƙasar. Ba ma buƙatar su. Abu ne mai sauƙi, ba za mu buɗe ƙofa barkatai ga ko ɗan wace ƙasa ba, kuma ba za mu sake yarda da duk wanda zai shigo Amurka ba tare da an tantance shi ba. Sannan ba za mu yarda da barin waɗanda ke shigowa Amurka don su cutar da ita ba. Hakanan babu abin da zai hana mu yin duk abin da ya kamata wajen kare Amurka.
Shugaban Amurka kenan Donald Trump.
RFI.
To a dai cikin makon da ya ƙare ne, shugaban na Amurka Donald Trump ya dawo da yaƙin kasuwanci ɗanye tsakanin Amurkan da wasu daga cikin abokan hulɗarta bayan da a ranar Larabar ta gabata ya ninka yawan harajin da Amurkan za ta riƙa karɓa a kan ƙarafa da sauran dangoginsa da ake shigarwa cikinta. Domin jin yadda masana ke kallon wannan mataki na shugaba Trump ne ya sa na tuntuɓi Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki da ke Najeriya.
To yanzu Amerika da halin da ake ciki yanzu sun fahimci cewa idan suka ci gaba da karɓar wasu kayayyaki daga wasu ƙasashe, to Amerika ba za ta je inda suke so ta je ba. To kuma Canada da Turai suna ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke ɗaukar waɗannan kayayyaki sarrafaffu suna shigarwa da ita da su Amerika. To shi kuma Donald Trump ya fahimta cewa yin hakan ba zai cika masa burin sai ya kai Amerika inda ya kamata ya kai ba. Dole yake fito da waɗannan matakan. Ina faɗa ma ba ma ƙarafa ba, yanzu yana nazari akan wasu al'amuran da suka shafi duk wani abu da yake da zai fita daga Canada da Turai ba zai ba su shiga, zai shiga Amerika ba. Kaga yanzu ya linka harajin kusan kashi 50 cikin 100. To duka idan ka haɗa su, burin guda biyu ne. Buri na farko, yana son ya tabbatar kamfanonin da ke Amurka suna iya sarrafa duk wani abu da za a iya kawo shi da ƙasashen waje. Wannan abun shi zai ba Amurkawa aiki, shi zai taɓaka tattalin arzikin ƙasa na Amurka. Abu na biyu kuma, yana son ya tara manyan kuɗaɗe daga haraji. So idan ka haɗa waɗannan abubuwan duka za su yi wa Amurka kyau. To amma wannan shi ma kansa yana da effect, wato yana da illa akan tattalin ƙasa na Amerika.
Kamar yanzu daga farko illar?
Daga farko farko ɗinnan yanzu za su ci gaba da sayan kayayyaki da tsada, domin su yanzu ba sa da wani abu da ake cewa economic of scale. Wato ba sa iya sarrafa shi yadda ya kamata a cikin ƙasarsu, sun dogara da ƙasashen waje. Lokacin da zai ɗauke su su iya kafa wannan tsarin da za su iya sarrafa nasu na cikin gida, kuma su samu abin da ake cewa comparative advantage, wato su same shi farashi da yadda za su shigo da shi da ƙasashen waje, to zai ɗauke su wannan lokaci. To a daidai wannan lokacin Amurkawa za su ci gaba da ɗanɗana kudar su ta sayan kayayyaki da tsada, kuma su rasa kuma kasuwanci a ƙasashen duniya, domin in za su ɗauka kayan su fitar su ƙasashen waje zai zama yana da tsada.